To har yau dai muna magana ne akan khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na huɗu. Mun san khalifa na farko shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Khalifa Abubakar shine wa? Shine Umar. Khalifa Umar kuma shine Uthman bin Affan. Khalifan Uthman bin Affan shine Ali bin Abi Talib. Wanda idan muka lissafa waɗannan khalifofi shine na huɗu ko? To muna cikin bayani a kan shi, wanda bayani kan Ali abuna mai matuƙar faɗi saboda abubuwan da suka faru a cikin rayuwar shi. Abuna mai wahala a iya ƙayyade maka lokaci a ce kai bayani gamsasshe cikakke game da Ali, musamman saboda irin shubuhar da aka kewaye lamarin Ali da ita. Bayan wucewar Ali, al'amura da dama sun gabata, sun gudana, an wayi gari an kewaye tarihin shi da al'amuran shi da shubuhohi, wanda warware waɗannan shubuhohin biyar su ɗai bayan ɗai a karanta a warware abuna mai faɗi. Amma ni ba mamaki wani lokaci bayan wucewar azumi ya zama sa karatu wanda bai kasa 20 ba ma, zama 20 wajen walwalar waɗannan shubuhohin, wanda a nan za mu buɗa mu karanta tarihin Ali bin Abi Talib yadda muke so. A nan mu ɗauki sha'anin Ashura shi ma mu buɗa mai kasusu a nan, wanda wannan zai ba mu damar mu fahimci abubuwa da dama masu matuƙar yawa game da addininmu. To amma saboda kasancewar muna da ɗan takaitaccen lokaci, za mu je ne direct zuwa ga falaloli, manaqib, fada'il na wannan babban sahabin, ɗaya daga cikin mazaizan tarihi, mazaizan jiya, waɗanda suka yi duniya ta gani ta shaida, waɗanda Allah ya cika rayuwarsu da albarka, Allah ya cika rayuwarsu da alkhairi, shine shugabanmu Ali bin Abi Talib, wanda yana daga cikin falalolin shi kasancewar shi ɗaya daga cikin na farko da suka fara rungumar addinin musulunci. Kun ga bai taɓa wani addini wanda ba na musulunci ba ko? Saboda ko da ya girma ya kai shekarun balaga, ya girma ne cikin musulunci. So kasancewa ta cikin waɗannan falala ce mai girma, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi masu irin wannan falalar, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar ko wallazina taba'uhum bi ihsanin. Allah ya ce mi radiyallahu anhum. Kaga kenan yana cikin waɗanda Allah ya yarda da su, domin yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Kun ga yana cikin waɗanda Allah ya yarda da su, Allah ya faɗi bi nassil Qur'an cewa ya yarda da su. Don haka in an saka an ce ba da misali wanda Allah ya yarda da shi, kada ka tsaya tantama, faɗi Ali bin Abi Talib yana daga cikinsu. Na biyu kuma mun san dangin annabi ne, kamar yadda za mu zo mu ji cikin falalatai, cikin falalolin da za mu ambata, za mu ji nan gaba. Ko dangin na annabi ko makusanta ko makusanta makusantan makusanta. Kusancin shi ma yasa gidan annabi ya tashi, annabi ya renon shi ko?
Babu wani ɗa namiji da ke tashi ya ce gani nan gidan Annabi aka yi reno na nan na tashi in ba Ali bin Abi Talib ba. Na uku ko muka ambata cewa shine mijin Fatima Az-Zahra, bad'atun nabawiyya, sayyidatu nisa'i ahlil janna. Shine mai gidan Fatima, wanda wannan ba ƙaramar falala ba ce ko? Kasancewa shi mai gidan Fatima, wallahi ba ƙaramar falala ba ce, falala ce mai girman gaske, wanda na fi son irin wannan falalar da duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Wanda saɓanin sauran surukan manzon Allah kamar Usman bin Affan, kun ga zuri'ar manzon Allah ta ƙarƙashin Fatima nan ta zarce ko? Nan ne manzon Allah ya samu zuri'a ta ci gaba da tafiya. Ashe aure ne wanda yake aure mai girma, wanda ba mu da lokaci da za mu ambaci asalin yadda aka yi auren Ali da Fatima, ka ji aure mai sauƙi. Auren da ƙulla shi da maganar shi da komai cikin 'yan mintutuka aka ɗaura shi ba tare da ɓata lokaci ba. Auren da sadaki kawai aka bayar ba lehi. Akwatayyan nan da ke ba samari wahala, akwatayyan nan da suka mai da wasu samari suka zamo sun rufe ido, yake halal yake haram ko? Wani ma ya koma 'yan foma na bandit don ya samu da ya cika waɗannan akwatayyan. To ga auren da ya fi aurenka albarka, ya fi auren uwarka albarka, ya fi na ubanka albarka. Angon ne shine Ali bin Abi Talib, amarya kuma ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna. Sannan wane ne waliyi? Kuma shine uba ango, shine uba amarya, shi ke bayarwa, shi ke karɓa, tuwo na maina, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ina ma a ce iyaye za su yi kwaikwayo da wannan. A tashi ba da mata ba kuɗi ake dibi ba, domin Ali ma lokaci Annabi ya ce menene sadaki, ya ce bai da komi sai wani ɗan sulke da ke gare shi, hutamiyya, ya ce shi kaɗai ke gare shi. Annabi ya ce je ka bata wannan sulken. Da shi aka yi sadakinta. Ali ya ce wannan sulken duka nawa yake? Annabi ya ce je ka bata. Dama khairun nikahi aisaruha ko? Da dama za a je a kashe kuɗi, a kashe kuɗi, a kashe kuɗi, a narke kuɗi, a zo a yi aure ku ga bai albarka ba. To albarka aure tana cikin sauƙi. Ina a ce za a samu iyaye waɗanda kowannensu abin da yake nema kawai sadaki. Ya ce ka je ka kawo 30,000 ko 20,000 in ɗar mama aure da ɗiyata wance, ko zobe ban su. Ka ɗauki 20,000 ko 30,000 ka miƙa. Kayan ɗakin Fatima ma in ka ci su, la haula wala quwwata illa billah. Ka ji katifan Fatima da hilon Fatima da kayayyakin da aka kaita, abin zai baka tsoro. Sannan a gidanta ita ke aiki, har sai da ta nemi ma mahaifiyarta ta raba aikin biyu, mahaifiyarta ta kama mata rabi, ita ta ɗauki rabi. Ɗiyar manzon Allah fa ce, ta fi ɗiyar kowa duniya. Uwar Hassan da Husaini, ɗiyanta sun fi ɗiyan kowa duniya. Ko kana da ɗan da ya kai na Fadima? To amma ku dubi yadda aurenta ya kasance, cikin sauƙi aka yi aure aka kammala, babu neman ƙarya. Kamar yadda wani malami na musulunci ke cewa in baka nake kake sai ka sa kayan kanikancinka sannan ka je gurin neman mata. Barun jima'a sa kaya na rundawa sannan ya fita wajen neman mata. Kada ka yi ƙarya kai ku. A ga ya ɗauki waya yana hello, yana faɗin Mr. Dangote, ko ba haka suke yi ba?
Wannan depot ɗin na sayar da shi, wannan man a miƙa shi a yi da shi ƙasa kaza. Yana rabar riyojin mai, yana kamar yadda ake rabon goron ɗaura aure. Kuma wallahi da ke ya karya. Da haka wannan kira ne da nake ma iyaye a jihar Sokoto. Birni ne na Shehu, birni ne na musulunci. Kuma wannan muryar takan isa gida-gida ko ina a cikin Sokoto. Don Allah a sassabta irin wannan matsalan ta aure, a sassabta domin waɗannan musibun da muke fama da su su rabu. Abin da ke kai yaran nan su fada cikin dukkanin wata mummunar hanya garin neman kuɗi ba wani abu ba ne face neman su tara waɗannan akwatayyan, neman su iya cimma buƙatocin da kuka ɗora musu yayin aure da sauran bukukuwa da ake yi. Don haka a sassauta domin mu ga sauƙi cikin al'umma. Menene amfanin mu ci gaba da tsanantawa, a ci gaba da harbin mu, ana ɗaukan mu, ana tsintan mu, ana kai daji, ana cinikin mu kamar awaki? Yau ko akuya ta fi ɗan adam, ita da ake yankewa ko to ta fi ɗan adam ma kwanciyar hankali. Ka taɓa ji akuya miliyan 10 ko akuya miliyan 5? To haka ake sayin ɗan adam. Nan ko ina ana iya kame ka, a gidanka a kame, a kan hanya a kame, a kasuwa ne a kame, a ko'ina. Sannan a ko'ina ana iya buɗe mutane wuta. Ka shiga kasuwannin ƙauye ka gani, ba kwanciyar hankali. Don haka a gyara. Malamai suka ce tazawwaja Ali ibn Abi Talib Fadimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sana asaniya min al-hijra. Wannan aure an yi shi shekara ta biyu bayan hijira. Shekara ta nawa? Shekara ta biyu bayan hijira. Kamar yadda yake a littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba, kamar yadda yake a littafin al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, juz'i na 3, shafi na 377. Sa'an a ƙarƙashin wannan aure aka samu Al-Hasan da Al-Husain ko? Duka waɗannan fada'il ne na Ali. Kasancewa ne shine Abul Hasan kuma shine Abul Husain. Falla ce mai girma. Sa'an yana daga cikin falaloli ne, yana cikin 10 ɗin da aka ba certificate ɗaya aljanna to a nan duniya. Al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Manzo Allah ya fito tsakiyar sahabban shi ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair fil janna, wa Sa'ad fil janna, wa Sa'id fil janna. Manzo Allah ya lissafa su su 10, ya ce dukkanin su yan aljanna ne. Wanda a wajen lissafi Ali shine na huɗu. To kaga dan aljanna ne to a nan duniya ko? Yana da certificate ne na aljanna. Sa'an yana daga cikin ɗaya daga cikin halifofin nan huɗu shiryayyu, Abubakar, Umar, Usman da shi Ali. Muna da hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nuna tsawon muddar lokacin da za a ɗauka ana samun halifofi waɗanda suke shiryayyu. Muna da hadisin Safina, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu alkhilafatu salasuna aman. Manzo Allah ya ce khalifanci shekara 12 ne za a yi, shekara 30 ne za a yi ana khalifanci. Salasuna aman, shekara 30. Summa yakunu ba'da zalikal mulku, sa'an nan sai mulki ya zamo bayan wannan. Da an cika waɗannan shekarun 30, To khalifanci ya wuce na shiryayyun khalifofi, abinda kawai zai rage shine mulki. Wa yake faɗin haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma hadisin za ka iya samun shi a al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, sannan yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2226. Sannan Ibn Hibban ya zo da shi a Sahihi, ka duba Mawaridu Zam'a, hadisi na 1531. Ibn Asakir ma ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, a ainihin juz'i na 4, shafi na 222. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa al-khilafatu salasuna aman, khalifanci shekaru 30 ne. Summa yakuna ba'da zalika, summa yakunu ba'da zalika al-mulk ko mulkan, summa yakunu al-mulk, summa yakuna mulkan ba'da zalika. Sa'annan sai al'amari ya koma mulki. Da an wuce waɗannan khalifofin, to an wuce khalifofi, sarakuna ne za a yi ta yi. Waɗannan khalifofin guda huɗu su ne khalifofi shiryayyu, wanda na farkonsu shine Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ya shekara 2 ne bisa mulki ko? Shekarun Abubakar ba shekaru ne masu yawa ba, shekara 2 ne kacal bisa mulki. Sa'an nan na biyu shine Umar Al-Faruq, wanda Umar Al-Faruq ya yi shekaru 10 bisa mulki, tun daga shekara ta 13 har zuwa shekara ta 23 ya yi su akan mulki. Shekaru nawa kenan? Kun ga muna da shekaru 12. An fahimta? Sa'an nan sai Usmanu bin Affan, wanda daga shekara ta 24 zuwa ta 35. Usmanu ya yi tsawon shekaru kusan 12, 11 zuwa 12. To mukan ce shekara 12 bisa mulki. In ka haɗa su da waɗancan 12 sun tashi nawa? 24. Sa'an nan sai Ali, wanda ya shekara 5 bisa mulki, 20 da nawa? 29. Sa'an nan shekara ɗaya wadda Alhassan bin Ali ya bisa mulki, in ka haɗa ya tashi nawa? Shekaru 30. Shekarun nan 30 sun fara ne da shekara 10 bayan hijira. Nan ne farkonsu, don annabi ya yi waɗannan shekarun 10. To idan ka haɗa 10 da 30 su tashi nawa? To khalifancin kenan zai ƙare shekara ta 40 bayan hijira. Kuma haka ya faru, khalifancin daga nan ya ƙare, inda Imamu Suyuti a cikin Tarihul Khulafa ya ce waɗannan khalifofin guda huɗu da ayyamul Hassan, 'yan kwanakin da Hassan ya bisa mulki, idan ka haɗa su su ne shekaru ga baki ɗaya ka cukar na khalifancin musulunci. To daga bakin nan mulki zai fara. Shi ko mulki gado ake yi ko? Ba cancanta ake amfani da shi ba, da gado ake amfani. To daga bakin nan sai mulkin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda kaga shi ba khalifanci ba ne, mulki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man yatagayyaru sunnati rajulun min Bani Umayya. Yace farko wanda yake canza wannan sunnar ta azabi wanda ya cancanta a ɗora gado shine wani mutum daga cikin Banu Umayya, wanda wannan shine Muawiya ibn Abi Sufyan, shi ya kurkura. Yana daga cikin abin da malamai suke lissafa a matsayin kurakuran Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda kuma ya mishi gafara. Da ya hau bisa shugabanci, mutuwa ta zo mishi tun daga shekara ta 40 yake bisa mulki, ko mu ce shekara ta 41 har zuwa shekara ta 60 yana bisa mulki.
Don haka ya share shekaru 19 zuwa 20 bisa mulki. To bayan ya gama, sai ya damƙa mulki ga hannun ɗanɗan shi Yazidu bin Mu'awiya, wanda a ƙarƙashin Yazidu ne abubuwa da dama suka faru shekara ta 60. Shekarar nan ta 60, Mu'awiya da ya ga ƙarshen shi ya zo, sai miƙa mulki ga hannun ɗanɗan shi Yazidu, wanda ba shi ya cancanta ba. Lokacin akwai waɗanda sun fi Yazidu cancanta, wanda na daga cikinsu akwai Al-Husaini bin Ali, wanda ɗanɗan Fatima ne, Mudgatun Nabawiyya, ɗanɗanta ne, amma kuma sai ya ɗauki mulki ya bayar. Sahabai da dama sun yi mishi musu, amma dai aka tilasta ma da dama su zo su yi mubaya'a. Mutane da dama suka yi mubaya'a ga Yazidu. Ya zama mulki Yazidu ba mulki ne da aka samu nasara cikin shi ba. Barnar da ta faru ta fi nasarar yawa, sharrin da ke ciki ya fi alkhairin da ke ciki. A lokacin mulkin shi ne aka je aka yaƙi garin Madina, aka kashe kowa garin Madina, aka watsa kowa. A lokacin mulkin shi ne aka kashe Al-Husaini bin Ali radiyallahu anhuma a Karbala, wanda tarihi ne mai ciwo, tarihi ne na musulunci mai matuƙar ciwo. Dama Abu Huraira ya ba da hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hilaku ummati ala yadi aghilamatin min Quraish." Halakar al'ummata zai zo ne akan hannun wasu 'yan tsirarrun samari a cikin Quraishawa. Ya ce yana neman tsarin Allah daga shugabanci imarati sufaha, shugabancin wawaye, wani wuri kuma shugabancin yara. To Yazidu yana yaro ƙarami, an ɗauke shi an ɗora shi bisa mulki. Abubuwa da dama suka faru waɗanda ba daɗi. Shi ma da ya mutu, sai ɗanɗan shi ya gade shi bayan ya shekara 4 bisa mulki. Shekara ta 64 sai Mu'awiya bin Yazid shi kuma ya gadi Yazidu. Mu'awiya na biyu kenan, ba wancan Mu'awiya ba. Daga nan aka samu shugabanni irin su Marwan bin al-Hakam, wanda bai shekara ba ma, wata 9 yayi da kwana 28 bisa mulki. Allah ya karɓi rai shi. Daga nan kuma sai aka koma shugaba biyu ke ga musulmi. A daidai wannan lokacin Abdullahi bin Zubair ya karɓi mulki. A daidai lokacin kuma wani ɓangare yana can ga hannun Abdulmalik bin Marwan. Aka ta yaƙe-yaƙe. To haka aka zo har aka kai ƙarshen Banu Umayya, shugaba na ƙarshe wanda ake kira Marwan bin Muhammad, shekara ta 127 zuwa shekara ta 132 yayyana mulki, wanda yana daga cikin mafi adalcin wannan tsatson na Banu Umayya shine Umar bin Abdulaziz, wanda ya hau mulki shekara ta 99, ya yi wafati shekara ta 101. So haka dai za ka ji. To Ali bin Abi Talib, in mun ka kalla, yana daga cikin halifofin nan da muddan lokacinsu ta faɗo daidai lokacin da Annabi ya ce za a samu khalifofi ko alkhilafatu salasuna aman. To shekarun Ali, mulki Ali yana cikin waɗanga salasuna aman ɗin. Ina fatar an fahimta. Kuma dukkanin malaman duniya sun haɗu cewa Ali, malaman sunna gabaki ɗaya ko ina a duniya sun haɗu cewa Ali yana cikin halifofi shiryayyu. Sa'an nan daga nan kuma, daga cikin falala Ali kasancewa ce mayaƙi wanda ya halarci yaƙoƙa daban-daban, ya yi zaruntaka daban-daban. Babu yaƙin da Annabi ya jefa ci Ali ya je wannan yaƙi in ban da yaƙin Tabuk. Sannan akwai yaƙoƙa ma da Ali ya je waɗanda Annabi ya tura shi, Annabi bai je ba. An gane? Amma babu yaƙin da Annabi ya je ya yaƙi da hannun shi face tare da Ali. Ali yana cikin jarumawa, yana cikin zaruman mazaizai waɗanda tun da suka bar duniya ba a maimaita irinsu ba.
Duk inda ya ratsa da takobin shi kafirai gudu suke yi. Ba a iya fuska ka zo gaba da gaba ka yi mubaraza da Ali, ka yi kaɗan. Wanda duk ya sake ya yi haka, to ran nan wadda ta haife shi za ta rasa ɗa. Ba mutum guda ba, a tara mutum uku huɗu masu tarma Ali wajen faɗa, wallahi ba za su iya samun nasara gare shi ba. Don haka ma ya ishe ka kasan da haka, har ba mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali ya yaƙi ya ƙoƙa daban-daban yana cin nasara. Kai hasali ma lokacin da aka kashe shi ba a fagen daga aka kashe shi ba, yana bisa hanyar dawowa daga masallaci na aka kashe shi. Ya je yaƙi, ya yi burin ya yi shahada wajen yaƙi, amma ina, duk inda ya dumfaru gungun kafirai watsiya suke yi. Ka je ka karanci jaruntar da ya nuna lokacin yaƙin Badar. Lokacin yaƙin Uhud akwai waɗanda suka tsorata suka juya suka ruga, daga baya Allah ya yafe musu. Ali yana cikin waɗanda suka kafe ƙafarsu, ba sai ko da gaba-gaba suke cikin kafirai su sara asara. A lokacin yaƙin na Uhud sai da aka yi ma Ali sara 16, amma kuma bai raunanar da shi ba. Yana nan dai yana taba manzon Allah kariya, gadin manzon Allah yake yi. Sa'an a lokacin yaƙin Ahzab ya nuna jaruntaka inda ya fuskanci wani katon gungumen kafuri wanda kowa ke tsoron fuskanta, Ibn Wad al'amiri, ya kuma kashe shi. Babu isasshen lokacin faɗaɗawa balle mu buɗa ya ƙoƙan ɗaya bayan ɗaya mu je da Ali ya yi su. Sa'annan lokacin yaƙin Khaibar ma ya nuna jaruntaka. An yi an yi a ci yaƙi, yaƙi babu alamun nasara. An ba Abubakar tutar yaƙi, ya je an kasa samun nasara. An ba Umar Alfaruk tutar yaƙi, ya je an kasa samun nasara. An dawo cikin kam ɗin musulmi an zauna. Manzon Allah ya ce to gobe zan ba da tuta ga mutumin da Allah na so ne, shi ma yana so Allah. Sannan wannan mutumin kuma gare shi Allah zai ba da nasara. Cikin dare ne annabi ce gobe zan ba da wannan tutar. Gabanin gari ya waye, kowane sahabi na nan na tunanin Allah ya sani na za a ba. Kowane sahabi so yake a bashi wannan tutar. Gari na wayewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Ali da Abi Talib. Annabi ya mika mishi tuta, Ali ya karɓi tuta, ya ce in na je in yi ɗaya ɗaya da su ne a tarwatsa su a gugunta su ne ko kaka za a yi. Manzo Allah ya ce a dai bi su a hankali ya Ali, ka fara kiransu zuwa ga kalmar Allah, in sun karɓa maka yi musu bayani game da wajabcin sallah, salloli biyar da Allah ya ɗora musu, in sun yi yi musu bayani akan kaza, a bi su a hankali. Sa'ana Ali ya riƙe tuta, Ali bai dawo ba sai da aka bai juyo ba sai da aka samu nasara. Yaƙi ne da za a yi da Yahudawa, Yahudawa ko makiran mutane, Yahudawan Khaibar suna da plan na yaƙi na shekara sama ga 1000, suna da system system na yaƙi, amma Ali bin Abi Talib ya hudo musu ta inda ba su sani ba, ya tarwatsa su. Har ma aka ce ya ɗebe babban gate ɗin garin, ya sa hannu ya zazzaɓe gate ɗin, ya shimfiɗa shi bisa ga wani rami, ya ce musulmi su hau. Wanda da aka gama aka zo ƙarti ɗaya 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 har ƙarti shidda ne ko ƙarti nawa ne, aka ce su tallaba su ɗauki gate ɗin, suka yi suka yi suka kasa motsa shi. To sai dai wannan kisar bata inganta ba. An fahimci wannan? Wannan bata inganta ba. Ba mu da lokacin yawon buɗe isnadan da sai in bi ɗurƙuƙanta gabaki ɗaya a yi musu ɗaya ɗaya ɗaya, ka ji labarin inda ya fara da inda ya ƙare, ka ji wanda ya ƙirƙiro shi. Jarumin gaske ne. Ya yaƙi da su Mu'awiya bin Abi Sufyan, da suka ji wuya wurin yaƙin Ƙur'ani suka ɗaga suka ce ai sulhu da Ƙur'ani.
Ali ya ce to tunda aka ɗaga Ƙur'ani ni kan ban yaƙar wanda yake riƙe, wanda ya ɗaga Ƙur'ani. Duk wanda ya nuna mini Ƙur'ani ban yaƙar shi. Don haka Ali ya dakata da yaƙin, aka zo aka yi sulhu. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka Ali jarumin gaske ne, ba abin da za a ɓata lokaci ne ma ana faɗa mutane ba, saboda abu ne wanda mutane sun riga sun san shi. Bahaushe har kirari yake ma Ali ko zakin fama. Don haka mun san kowa ne Ali a fagen daga. Ali in ya riƙe takobi bai tsoron ɗan kowa, kuma duk ɗan da ya fuskanto shi to wannan yinin matar shi tana zama goruwa, ‘ya'yan shi su zama marayi, uwa ta kuma ta rasa ɗa, duk wanda ya fuskance shi. Sa'an nan akwai falaloli daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambatan ma Ali, wanda za mu karanta gwargwado abin da lokaci zai iya ɗauka na irin falaloli da girma da matsayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambatan ma Sayyidina Ali. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda yana daga cikin waɗannan falalolin, hadisi ne wanda yake shahararre ga halussa na mutane, kuma hadisi ne wanda ya yaɗu ko'ina da ko'ina cikin duniyar musulunci. Da shi zan fara, shi ne hadisin Gadir Khum. Gadir Khum, wanda Gadir Khum wani tafki ne wanda yake wani guri da ake kira Khum. Wannan gurin da ake kira Khum yana a gaɓar gulbin Maliya, tsakanin garin Makka da kuma garin Madina. Idan ka ɗauki hanyar jirgin sama mai ƙaƙƙiyar hanya, za ka yi tafiya kilomita 174 tsakaninka in ka baro garin Makka ka faro Madina. Hanyar jirgin sama miƙaƙƙiyar hanya kenan, za ka tafi kilomita 174. Idan ko kace ka bi hanyoyi na mota da sauransu, to sai ka yi kilomita 203.7, sa'an nan ne mutumin garin Makka zai iso garin Khum. Wanda wannan garin Khum yana kusa ga miƙatin nan da ake kira Aljarab. Mun san miƙatin Jarab ko? Abin nan miƙatin abin nan afwan Juhfa, Al-Juhfa, miƙatin Al-Juhfa yana kusa ga miƙatin Al-Juhfa, wanda yau ya koma Rabi'a. Sa'an nan daga wannan Khum ɗin zuwa garin Madina sai ka yi tafiya kilomita 191, miƙaƙƙiyar hanya kenan, hanyar jirgin sama. Kilomita 301.7 shi kuma in ka bi hanyoyin mota. Da haka ashe wani bagire ne tsakanin garin Makka da garin Madina, wanda tafiya ce ƙalilan tsakanin shi da gulbin Maliya, Red Sea. Ina fata an fahimta. Sa'an nan kilomita 4 ke tsakanin shi da garin Al-Juhfa, wanda miƙati ne daga cikin miƙatocin aikin hajji. To lokacin da aka yi hajjin bankwana, duniyar musulmi ta taru a Makka. Annabi ya yi huɗuba ya gama, an kama hanya garin dawowa zuwa garin Madina. An ci kilomitoci 203 ana tafiya. Sai manzo Allah ya ce a dakata. Da aka dakata sai sa aka giggina wasu 'yan ɗakuna haka, 'yan ƙubbobi. Da aka gina su, sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu cikin mutane. A lokacin kuma taron aikin hajji ne, sai dai ba dukkanin mutane aikin hajjin ba ko? Saboda akwai waɗanda an baro su Makka, akwai kuma waɗanda da Makka sun kama hanyar su zuwa gida.
Ba hanyar garin Madina suke bi ba, ba miƙatin su guda da Madina ba. To duka dai waɗanda ke biyowa ta gefen Madina daga cikin alhazai suna tare da Annabi, ba a rabu ba. To an kawo daidai wannan bagiran Nahum, sai manzo Allah ya tsayar da kowa. An ka tsaya, yasa aka gina mishi, aka shishirya komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye ya kudu ba. Annabi ya kudu ba, kudu ba wadda take mai ratsa zukata. Ya kira mutane, ya tunatar da su Allah, ya tunatar da su yinin kiyama, ya tunatar da su duk abin da ya kamata a tunatar da su. Sa'an yake faɗa musu cewa yana ma hangen kamar mutuwa ta kusa ta zo mishi. Ya ce ba mamaki zan karɓa kiran mai kira, ina ganin mutuwa ta kusa ta kama ni, kamar yadda Zaid bin Arqam yake ba da labari. Ya ce kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fina khatiban, manzon Allah ya tsayu cikinmu yana mai kudu ba, bima'in yud'a Khuman, ya ce a wasu ruwa da ake kira Khum, baina Makkata wal Madina, wanda yana tsakanin Makka daga Madina. Fahamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, yayyabo gare shi, wa wa'aza wa zakara wa zakara, yayi wa'azi ya tunatar. Sun maƙala, sannan ce amma ba'ad, ala ayyuhan nas, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, lalle ni mutum ne, yushiku, ya kusa, an yi atiya rasulu rabbi, manzon Ubangiji na ya zo mini, fa ujibu, ni kuma in karɓa mishi. Annabi na nuna musu me? Wafati ya kusa ko? Yace wa ana tarikun fikum saqilain, ya ce ni kuma zan bar muku abubuwa guda biyu masu nauyi. Wa ana tarikun fikum saqilain, zan bar muku abubuwa biyu masu nauyi. Yace awwalahuma, na farkon su, kitaballah, shine littafin Allah. Yace fihi huda wan nur, cikin littafin Allah ne za ku samu shari'a da kuma haske. Fa khuzu bi kitabillahi, don haka ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku yi riko da shi. Fa hassa ala kitabillahi wa ragaba fihi, Annabi ya kwadaitar cikin biyar littafin Allah. Sun maƙala, sannan ce wa ahla baiti, abu na biyu da na bar muku su ne iyalin gidana. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah, ina tunatar da ku Allah cikin sha'anin mutanen gidana. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti. Wannan ɓangare daga cikin huɗubar kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda za ka iya samun shi a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 2408, da kuma littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, a hadisi na 19285. Kun ga kenan manzon Allah ya tsayi wannan wurin da ake kira Hum, kuma ya huɗu ba ko? Kuma har yanzu wannan gurin yana nan bai bata ba. To abin mamaki, sai wasu suka ɗauki wannan suka ce manzon Allah ya naɗa Aliyu khalifa ne a wannan gurin. Wai manzon Allah ya sa an tsayi gurin, an kwana 3 ana ta bubbuga ɗakuna, ana ta yin ɗakuna, ana ta yin ɗakuna, aka shirya ƙware-ƙwaryen biki. Annabi ya sa aka yi ta kiran mutane da Makka waɗanda sun je wani gari, duka aka mayar da su, sai da aka sake dawowa na aka haɗe. Malamai suka ce to me yasa ma tun ana garin Makka ana aiki hajji Annabi bai faɗi ba? Domin duk muhimman magana maganganu ci ake faɗin su ko? Me yasa in dai wani abu ne kamar yadda suke so su nuna manzon Allah bai faɗe shi tun can garin Makka ba sadda kowa na nan, sai da bari an rabu na wacan can ƙasar sun yi waccan ƙasar, na can sun yi nan, nan sun yi nan, nan sun yi nan. Madina ce da tawaga ta mutanen da ke da ainihin miƙati kuma da hanyar su guda da garin Madina, su ne suka bi hanya ɗaya. Don haka majority na alhazan ba bisa wannan hanyar suke ba. Da yawa Wasu garuruwa suke, kuma sun zo sun gama aikin hajji, sun ga manzon Allah, sun juya. To wai kamar yadda suke faɗi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu a wannan bagiran da ake kira Khum, ya kwana 3 aka kikkimtsa, aka kikkimtsa. Sa'an nan ya ce khalifa na wanda zai zo bayana shine Ali bin Abi Talib, don haka ku riƙe shi. Muna da hadisai waɗanda ba za su kasa hadisi 10 ba daban-daban waɗanda aka zo da su cikin littattafan na malaman sunna domin bayanin irin wannan, sai dai duka ba su inganta ba waɗannan hadisan. Ana son a yi bayanin cewa an naɗa Ali ya kasance khalifa a wannan yinin, manzon Allah ya naɗa Ali khalifa, alhali ko ba haka lamari yake ba, annabi bai naɗa shi ba. Ina fata an fahimci wannan. To asali da kissa take, Buraida ya ba da labari, ya ce ya kasance bai da jituwa da Ali, haka ma Khalid bin Walid. Da aka tashi zuwa hajjin bankwana, sai manzon Allah ya tura Ali zuwa ƙasar Yaman domin ya je ya yaƙi wata ƙabila. Aka je aka yi yaƙin, manzon Allah ya tura Ali ya ce ka je ka karɓi humusi, ka je ka karɓi humusi. Mun san humusi ko? Wani kaso ne wanda ya an yaƙi dukiyar za a ɗebe ta manzon Allah ce. Da aka zo aka ba shi humusi, ya cire humusin, sai Ali ya ga wata buya daga cikin humusin, sai ya ɗauke ta ya zaɓa ma kanshi ita. Kayan manzon Allah ne, shi kuma Ali yana da gata ga manzon Allah, don haka sai ya ɗauki wannan baiwar. Shi ne sai Buraida yake gwada makali, ya ce duba ka gani, dukiyar can ta kuma ga Ali can ya ɗauki baiwa ciki, ni ko wallahi sai na faɗa wa manzon Allah.
Allahu Akbar.
Shi na sai Khalid ya ce a'a, ina warning ɗinka, kada ka faɗa wa manzon Allah wannan magana. Ya ce wallahi sai na faɗa mai. Ana dawa suka samu manzon Allah garin Makka, ya zo aiki hajji. Aka kammala aka jiyo, an jiyo ana kan hanya kenan, sai Buraida ya ce ya Rasulullah, yana da ƙorafi game da Ali. Sai kama ta Ali bai kyauta ba, yayi kaza yayi kaza. Sai manzon Allah ya ɓata rai, manzon Allah ya ɓata fuska matuƙa, bai ji daɗi ba. Bayan ya gama sai manzon Allah ya ce to ka sani ya Buraida, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda yake yana yan abin ga ni ne maulan shi, ni ne masoyi shi, to Ali masoyi ne. Duk wanda ke son manzon Allah dole ya so Ali. To haka da aka yi, Buraida ya dawo ya ce wallahi in ya san da ma bai ba. Manzon Allah ashe yana son Ali matuƙa. To ana haka sai ga wasu su ma sun zo sun kawo ƙaran Ali, su kuma daga cikin sojojin yaƙin ne. Bayan an amso humusi, za a raba dukiyar yaƙi biyar a ba manzon Allah kashi guda, shi ko manzon Allah in ya zo ya raba ma talakawa. To an ɗebe humusin, sai shugaban yaƙin ya ga wasu daga cikin jama'a waɗanda suke cikin yaƙin talakawa ne, sai ce to ai manzon Allah dama in an ba shi talakawa zai ba, to ga mabukata. Sai ya ɗiba, sai ya ba su 'yan jubbobi haka, ya ba su wasu 'yan kayayyaki, sun ka karɓa suna ta murna. To sai suka kama hanya suka yi garin Makka domin su samu manzon Allah a yi aiki hajji tare da su. Suna kan hanya sai suka kicibi, sai suka haɗe da Ali, shi ko bai da isa garin Makka ba. Ali ya tare sai ce ina kuka samu waɗannan rigunan da kuka sa? Suka ce to za mu zo ne wajen manzon Allah a yi aiki hajji tare da mu, kuma duka kayayyakin mu sun yayyage, ba mu da wata sutura ta kirki. Shi na sai wanda ka bari na'ibinka Ya zazzaɓe mu marasa sutura mai kyau, ya zaɓi mun ya sutura cikin kayayyaki, ya ce ya ara mana ba kyauta ba mu sa, in an dawo waje aiki hajji mu cire, domin kada mu riski manzon Allah cikin dauɗa da kuma ragga. Manzon Allah ba zai ji daɗin haka ba. Sai Allah ya ce wallahi ƙarya kuka, sai kun cire tufafin nan. Suka ja, suka ja, Ali ya ƙiya. Sai da fa suka cire tufafin, suka mayar da su, suka mayar da duk dukiyar ga baki ɗaya, sannan Ali ya yarda da abin da suka yi. Shi kuma suka ce wallahi sai mun faɗa wa manzon Allah. Suka samu manzon Allah suka faɗa mishi, suna faɗa manzon Allah sai suka fuskan manzon Allah ta yi duhu, rayuwar manzon Allah ta ɓaci, bai ji daɗi ba. Sai manzon Allah ya ce kai, complaint ɗin game da aliyamin yawa, a buga mini yashima. Aka buga mai, ce a buga min mimbari, aka buga, taka ya hau sama ta yadda kowa na tsinka dai. Ya ce to ya ku jama'a, ya yi wa'azi. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya daga hannun Ali ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Ya ce duk wanda na kasance shugaba ne to ko kuma duk wanda na kasance masoyi ne. An fahimta? Domin kalmar maula kalma ce mai faɗin ma'ana. Shi'a suka ɗauke ta shugaba, suka ce duk wanda na zamo shugaba ne to Ali ma daga yau shugaban shi ne. Kaga shugaba biyu kenan ko? Ta ku gaba shugaba biyu ga musulunci. Malaman suna suka fasara a'a ba haka ake nufi ba, duk wanda na kasance masoyin shi to Ali ma masoyin shi ne. Kalmar maula tana iya ɗaukar masoyi, tana iya ɗaukar ubangida, tana iya ɗaukar ma'anoni daban-daban, har ‘yantaccen bawa duka maula ne ko? To bisa ga wannan Ali bin Abi Talib annabi ya daga hannun shi ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. To sai suka ɗauke shi a matsayin shugabanci su. Malaman sunna suka ce ba mu ɗauke shi a haka ba, saboda tun a wannan gudun babu wanda ya fassara wannan abin a matsayin shugabanci, babu wanda ya fassara. Ba mu hifa sahaba annabi iya fassara ba. Da annabi ya naɗa shi shugabanci wannan gurin, bayan wucewar annabi ana rikicin shugabanci, da ana ɗauko ne a naɗa ma al'umma su yadda, wa ya isa ya warware maganar annabi a gurin sahabbai? Da suka ce manzon Allah ya faɗi haka ne domin ya nuna wa mutane su daina ƙiyayya da Ali. Ali yaddajje ne guri ne, Ali masoyi ne ne. An fahimta? Su so Ali so na haƙiƙa. Annabi ya yi musu wannan ne domin haka kurun, ba domin abin da Rafiza sun ka fassara hadisi a kai ba. Ina fatar an fahimci wannan. To ruwayoyin da sun ka zo da magana akan Ghadir Khumm ruwayoyi ne mutawaturai, waɗanda ba mu da lokacin da za mu ce mu ɗauke su ɗaya bayan ɗai mu karanta waɗannan ruwayoyin, amma ruwayoyi ne waɗanda haddinsu ya taka martaba ta tawaturi. An ruwaito su daga sahabbai masu ɗimbin yawa, adadin sahabbai mai yawa sun ruwaito waɗannan ruwayoyin. Yana daga cikinsu an ruwaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, an ruwaito daga Buraida, an ruwaito daga Ali bin Abi Talib, an ruwaito daga Abu Ayyub al-Ansari, an ruwaito daga Al-Bara bin Azib, an ruwaito daga Anas bin Malik, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, an ruwaito daga Zaidu dan Arqam, an ruwaito daga Anas bin, an ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, an ruwaito daga Abu Huraira. Don haka kona muna da sahabi ɗaya har sahabi 10 waɗanda ba su kaɗai ba ne, waɗanda kowannensu ya ruwaici hadisin Ghadir Khumm. Wata ran ma Ali ya tashi bisa mimbari ya tunatar da mutane game da batun Ghadir Khum. Ya ce wane ne yake jin manzon Allah sadda yake faɗin man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu? Sahabi 12 suka miƙe suka ce wallahi mun ji. Wanda na daga cikinsu akwai Abu Huraira, ya miƙe ce wallahi na ji manzon Allah na faɗi haka. Anas bin Malik shi ma ya miƙe ya ce wallahi ni ma na ji manzon Allah yana faɗi haka. Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya miƙe ya ce wallahi na ji manzon Allah ni ma yana faɗin haka. Don haka Ali masoyin mumine ne. Hadisin ya taka haddi na tawaturi. Kowane sahabi in ka ɗauko shi za ka ɗauka, za a ga sahabi akwai mai hanya tara wadda wannan hadisi ya zo ta gare shi, hanyoyi ɗaya har hanya tara. Wani sahabi ka gane shi da hanya biyu, wani hanya kaza. So hanyoyi ne masu yawa wannan hadisin ya zo ya taka haddi na tawaturi, ya wuce ka ƙaryatar da shi. Ƙisar Ghadir Khum ƙisa ce ta faru, to sai dai Rafida sun canza ta, sun ba ta wata ma'ana domin cimma wata manufa tasu wadda take mai muni. Ina fata an fahimci wannan. Haka ma a wannan gurin ne Annabi ya ce inni tarikun fikum saqilaini ko? To wata ruwaya, ruwaya Zaidu dan Sabit, wadda tana cikin Sahihul Jami, hadisi na 4557. Haka ma kwatankwaci ne yana a hadisi na 2456, wanda asalin hadisi Imam Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad, hadisi na 21,697, da hadisi na 21,911, da hadisi na 21,993. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 4921. Sa'an yana a Sahihul Jami, hadisi na 2457 da hadisi na 2458 wanda ya zo da kwatankwacin hadisin. Ga kuma littafin Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid na Imam Al-Haythami, hadisi na 14,957. Annabi ya ce inni tarikun fikum, inni tarikun fikum khalifataini, ya ce zan ba khalifofi biyu. Ba wancan khalifa yake nufi ba yadda suke fassarawa, ya ce zan ba khalifofi biyu, kitaballahi, ya ce littafin Allah, ya ce habalan mandudan, ya ce ai wata igiya ce wadda aka zuro da ita ma baina sama'i wal ardi, tana tsakanin abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wadda in ka riƙe wannan igiyar aka ja sai a yi sama da kai, in baka riƙe ta ba kuma sai a yi ƙasa da kai, in ka mutu makin gawa ka aje da ita sama ƙasa an kai da ita. Ya ce wa itarati ahala baiti, bancin littafin Allah na biyu abin da na bari shine dangina, itarati dangina. Ya ce ahala baiti, waɗanda su ne iyalin gidana. Ya ce wa innahuma, kuma lalle su da iyalin gidana da littafin Allah lan ya tafarraqa, ba su rabuwa hatta ya rida alayya alhauda, har sai sun sha tafki alkausar ga tare da ni, ba su rabuwa. To malamai suka ce sai Rafida suka ɗauki wannan hadisin suka ce mun samu dalili. Suka ce mun ɗauki wannan hadisin mun samu dalili. Annabi ya ce inni tarikun fikum khalifataini, ai khalifataini ai man ya khalufuni, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya mayau a bayan ƙasa. Wane ne wannan khalifan? Ɗan Adam. An gane? Domin shi ya maye ma Allah a bisa doron ƙasa, shi ya maye. Bisa ga wannan inni tarikun fikum khalifataini yake ɗaukar annabi zai bar mutane guda biyu, ko kuma zai bar al'amura guda biyu waɗanda Su ne waɗannan al'amuran za a bi bayan wucewar shi, su ya bari daga khalfa, abin da ka ba da baya ka bari ko bayan ka. Shine kitaballahi habalan mandud, littafin Allah igiya mai kakkama bai na sama'i wal ardi, wadda take tsakanin sama da ƙasa. Wa itarati, sai kuma dangina, ahala baiti, waɗanda suke iyalin gidana. Malamai suka ce ai manzo Allah ya fassara me yake nufi da dangina ko mutanen gidana, ya fassara waɗanda yake nufi da kanshi, manzo Allah ya fassara. Don haka ba a buƙatar tafsirin ka, idza jaa tafsiruhu fala yultafatu ila tafsiri ahadin min alalamin. To manzo Allah ya fassara. Wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi da wa da wa ne yake nufi da itrati ahla baiti? Yana nufi al'ummar sunna. Annabi ya bar Qur'ani da sunna da mabiyan sunna, su ahalu baiti a nan, saboda iyalan gida ba wanga gida na jini ba, gida ne na aƙida, gida ne na addini. Duk mumini yana cikin iyalan annabi, iyalai na addini. Annabi ya ce ni gare ku kamar uba ne. Za ka dukkaninmu ‘ya'ya muke ga annabi, dukkaninmu. Annabi ya fassara, amma ba mamaki wani zai ji cewa a'a, abin kamar ai wani magudi ciki ko menene. Ake buɗe littafan tiryan tiryan zai fahimci abin da bai fahimta ba, zai san kuma abin da bai sani ba. Domin ko annabi baya magana akan iyalan gida ne, tsatso ne kurum, tsatso na addini annabi ke magana. Wa ya fassara magana a haka? Annabi ya fassara ta da kai ne. In ko ka fi shi ilimin fassara sai mu sani. Don haka wannan hadisin da ire-ire ne duka ba suna karantar da khalifanci ba. Malamai su yi bayani mai tsawo. Sa'annan wani abu ma muhimmi wanda ya kamata a ƙara fahimta game da matsalar nan ta Gadir Khum ɗin nan, da kuma wannan hadisin da manzon Allah ke faɗin inni tarikun fikum khalifatayn, wani wuri ya ce sakilaini, abubuwa guda masu biyu, abubuwan bari guda biyu na ba su, littafin Allah da kuma ahlul baiti, su ne Ahlus sunnata. Ba su taɓa rabuwa a ce duk Ahlus sunna sun ɓace sun rabu da sunna. An gane? Ba su taɓa ɓacewa gaba ɗaya. Ahlus sunna gabaki ɗayansu a ce sun taru duk su duka sun kauce, ina. Dole in wani ya saba nan, wani ya yi daidai nan. Dole ne in wani ya saba, wani kuma daidai ya yi. Ina fata an fahimci wannan. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu cewa waɗancan mutane rashin iya fassara ne shi ya kai su ga wannan abin da suka yi. Amma da a ce akwai wanda ke kallon cewa ba haka ba ne, ya tsayu, to zan ba shi littafi, aƙalla littafi 20, inda ake karantar da cewa waɗannan itirati ahala baiti ɗin nan ba ma waɗancan iyalin nashi na jini ake magana ba, ana magana ne ga jama'a masu bin sunna. Annabi ya ɗauke su kamar dangi ne, saboda dangi ne cikin da'awar addini. Ina fatar an fahimta. Sannan maganan man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu ko? To ai wannan maganar idan ka ɗauki fasarar ta ba shugabanci take nufi ba. Dan da sai annabi ya ce na yi muku wasici da Ali bayan wucewa ta, sai ya zama shugaba. To ya annabi zai faɗi magana mai controversy what is not clear, kuma sahabbai duk ba su fahimce ta a haka ba, sai kai da ka zo yau ka ce sahabbai ba su iya ba, fahimta su ba daidai take ba, kai ka iya, kai ka san daidai. To kalmar wali ɗin nan, maula, takan fito da ma'anoni daban-daban cikin ƙur'ani. In ka ce shugaba shine maula, kuma ka tsayanka a matsayin shugaba shine maula, to yana so ka fassara mana wannan ayar A ainihin cikin suratul Tahrim, Allah maɗaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
To, saboda ƙurewar lokaci zan ɗauki daidai point. Allah maɗaukakin sarki na cewa fa inna Allah huwa maulahu. Allah shi ɗauki kalmar maula tana nufin shugaba. To, fa inna Allah maulahu, Allah shine shugaba Annabi Muhammad. Wa Jibrilu, haka ma Jibrilu shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wa salihul mu'minin, haka ma mu'mine na ƙwarai duk shugabannin Annabi ne. Shi Annabi shine shugabanmu ko mu ne shugabanni ne? To idan maula na nufin shugaba kuma lalle sai shugaba, to wannan ayar tana nufin kai shugaba Annabi kake, kai ma shugaba Annabi kake, kai ma shugaba Annabi kake, waccan da ke gida ita ma shugabar Annabi ce. Duk shugabanni muke ga Annabi, don haka dole ya mana da'a kenan ko? Amma Annabi shi ya uban gidanmu, shi ya shugabanmu. Ashe kaga kana iya zama maula zan kai ai yaron gida. Maula kaga nan ya zo da ma'ana daban-daban. Fa inna Allaha maulahu, lalle Allah shine ubangiji ne. Maula yana nufin ubangiji nan. Sannan ya zo da ma'ana ta biyu, wa Jibril, haka ma mala'ika Jibril masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya abatahu ila Jibril nan ahu, ya abatahu man jannatul firdausi ma'awahu ko? In ji Fadima az-Zahra sayyidatu nisa'i ahli janna. Wa salihul mu'minin, su kuma salihan mu'minai, mu kuma yaran Annabi muke. Kaga maula ya zama yaro, to sai ka ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Sai ka fasara shi yaro, duk wanda nake yaro ne to Ali ma yaro ne ni. Yana yiwa haka. Don haka ka tsaya ka iya fassara. Su Abubakar duk suna nan an kai wannan abin, su Umar, suwa suwa, amma waɗannan sahabban kada kakaf ba su fassara wannan tsayo ta Gadir Khum a matsayin inda Annabi zai ba da wasicin shugaban da zai zo baya ne ba. Ba su fahimci haka ba cikin man kuntu maulahu. Sai kai da ka iya yau, ka fi su jin larabci, ka fi su sanin hadisi, ka fi su usulul fiqhi, ka fi su sanin hadisi, ka fi su sanin komai na addini, kai ne za ka iya ganowa. Sahabban nan ba su gano ba. Ko Ali bai iddi'a'in shugabanci ga kai ne ta hanyar Gadir Khum ba, bai taɓa iddi'a'in cewa saboda Gadir Khum ni ne shugaba ba. Ina fata an fahimci wannan. Don haka wannan hadisin na man kuntu maulahu ba haka yake nufi ba. Falala ce ta Ali. Duk wanda nake masoyi ne, wanda duk ya jera son Annabi cikin rai ne, to ya tabbatar da yana son Ali. Babu son Annabi babu son Ali. In baka son Ali to baka son Annabi. In baka son Annabi baka son Ali. Shi Ali ko yaushe sai ka so shi sannan kake zama mumini. An fahimci wannan? So akwai ayoyi da dama waɗanda suke nuna ma'ana tantagare ta wannan ayar, ba tana nufin Ali shugaba ba ne. Na biyu, akwai faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai gare ni kamar Haruna ne ga Annabi Musa ko? Suka ce to ai Haruna shine abin nan na Annabi Musa, shi ya gada Annabi Musa. Muka ce a'a, to ai Annabi Haruna yayi wafati gabanin wafatin Annabi Musa. Don haka in dai batun shugabanci ne, Annabi Haruna ba shi ya gadi Annabi Musa ba.
To hadisi asalin shi shine annabi ya aiki ya fita tare da sahabban shi zuwa yaƙin Tabuka, sai ya bar Ali gida, ya ce kai kuma tsaya ka kullum min da gari. Bayan ya tafi sai mutane wasu daga cikin munafukai suka kama faɗin, kai Ali akwai bakin jini yanzu, duk da Muhammadu ma da sarkin shi yanzu ya fara gajiya da shi, ya ɗunguje shi, bai yi da shi. Muhammad fa masoyin shi amma bai yi da shi yanzu. Sai abin ya ɗibi ran Ali, sai Ali ya ruga ya ci manzo Allah bisa hanyar zuwa Tabuka. Ya ce ya Rasulullahi, ka banni in ji yaƙin nan, ka banni cikin mata da yara. Ya ce ya Rasulullahi, ka banni ni ma in je in fafata a kashe ni ko in kashe. Annabi ya ce mai a'a, ka yi haƙuri dai. Ya ce to ka ji mutane na aibanta ni suna faɗin gashi nan ka gaji da ni ka bar ni gida saboda yanzu duk da tafiya baka son yi tare da ni. Sai annabi ya ce amma tarda ya Ali, shin ba za ka yarda ba an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ka zamo kamar yadda gare ni kamar yadda annabi Haruna ya zamo mu annabi Musa. Da annabi Musa ya je amsa attarawa ya bar magari riko, annabi Hajar ko a muci annabi Hidar, wanda suna yadda yake ina faɗi ne yadda Hausawa muke faɗi nan don a gane. So annabi Hidir, annabi Musa ban mai gari tsaro ko ya je karɓar taura. To shi ba ka zama min irin annabi Hidir, kada ka ce sai ka bi ni, na bar ma tsaron gari ni kuma zan je wajen yaƙi. Kun ga fuskar kamanceceniya ko wadda adda ta shabu yadda nan na annabi ya amfani da shi. Annabi Harun, eh subhanallah, annabi Harun ne da Allah ya haƙuri. Annabi Harun ga annabi Musa alaihi salatu wassalam shine annabi Musa ban mai tsaron banu Isra'ila ko ya je ya karɓo attaura. An fahimta? To wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake to ka zama min kamar annabi Harun ga annabi Musa, in ban ma tsaron mutane ni kuma in je wajen yaƙi. Shikenan ne, ba wani abu ba ne. To amma dai sai suka yi ta ya mutsa abin, suna ta ɗauka ta suna fassara shi daban-daban. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Insha Allah dai bayan sallah dai za mu da sa karkara abubuwan, saboda na haɗa muku magana ta Ali tsawo gare ta, yawa gare ta. Akwai shigohi waɗanda suke kewaye da sha'ani nai waɗanda dole sai an buɗe su. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.